Ta Tinubu da shi Bel wannan wa yake da suna Nuhu Ribadu. Allah ya ji kan Ja'afar. Ja'afar yau kai ka ce kai Ja'afar da ran shi. Ja'afar har wasiya ce zai bar ma ko da ɗiyan ɗiyan shi ne irin su Tinubu, ya ce kai shi ya halatta ma a wannan kinsa a kawar da su. Ja'afar Mahamudu Adam. Ku je ku diba, akwai wannan kin Ja'afar Mahamudu Adam. Malaman Allah ana barin su ne? Wanda tun lokacin Najeriya tana shirin lalacewa za a shiga ta'addancin nan, su Ja'afar suka tashi suna wa'azi aka kawar da su. Kuma aka yi ta bincike. Albani Zaria, Allah ji karan shi, Allah gafarta mishi, malaman Allah kenan. Iya binciken wa ya kashe Ja'afar, shi kadai a cikin malaman Najeriya tashi iya bincike wa ya kashe Ja'afar, shi ma suka kawar da shi. Akwai ayat tambaya a game da kuma wannan. Duk lokacin za a shigo muku da ta'addanci ne a Najeriya, aka kawar muku da malaman Allah, sai aka bar ku da malamai yanzu 'yan siyasa kawai, 'yan malamai ne na dandali, malaman kawai a shakata a tahi can a wani shikenan kawai. Ya kasance babu wani armashi ma a cikin irin wa'azi da a da in ana yi za ka ga mutane suna kuka. Waye zai kuka? Saboda imanin na mutane ya rage, ya rage kawai. Fatawoyi ne iri-iri ake yi na gaba, na wane ne kawai, na wannan shahara, na neman waye kawai shine ake yi. Taw, Ja'afar ya ce Nuhu Ribadu ya ce criminal ne, ya kawo duka. Ya ce kaga wannan akwai wani wanda shi na waye na a lokacin na menene yake, ya ce shi ma, ya ce da shi, ya ce da Tinubu, duka suna cikin listin Ja'afar, har da Nuhu Ribadu. To yanzu a yau na ga akwai wani shi ma wani fitsararre wanda ya fito, wani maroƙi ne ina gani, ko da yake wannan jahili ne, ba wani wannan ba, maroƙi ne ina gani, maroƙi ne na wannan Bazoum da aka hambare, wai halaki wai takalmin Bazoum ma yahi General Abdulrahman Tchiani daraja. To wannan duka maganganu ne wanda suke yi na duka tsokana da sauransu. Mai 'yan Nijar lalle su ma sun yi abubuwa da ba daidai ba, wanda suka huto suka fara zage-zage suka fara. Ni da kaina nake huto in taka birki in naga abubuwa, in ce ma 'yan uwana ku yi haƙuri, 'yan Nijar ayi haƙuri. To shi yanzu wannan alhamdulillahi, wannan mawaƙin da yake zuwa iya lokacin su Bazoum suna rarraba musu kuɗi, su ba wai yake cewa wai Bazoum mutum da shi aka zaɓa Democrat kaman Bazoum. Ina gaya muku 'yan Najeriya, ina rantse muku da Qur'ani, ina rantse muku da Allah, ina rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Bazoum bai ci ba zaɓe a Nijar. Bazoum kwatar zaɓe aka yi aka bashi. Wanda ya ci zaɓe a Nijar, ina gaya muku, Mamman Usman da shi da Hama Amadou, Allah ji karan shi, su suka ci zaɓe. Bazoum kwata aka yi da ƙarfi, da kanshi ya ce ko da ƙarfi ne za su kwata, kuma sun kwata da horon shi, saboda suna da horon shi a lokacin nan. Kana taka Allah iya tashi. A lokacin malaman waɗanda a yau na Bazoum kin, waɗanda suke jin haushi an sabke Bazoum, malaman suna nan har a Najeriya wanda Bazoum ya ba su kuɗi. Su waɗannan malaman su ne a yanzu suke cewa a koma sai dai yawo a yi wani waye waye. Duk na shurari yawancin hudubobi na waɗannan malaman nan. Malami ne ni, na karanta Qur'ani, na san hadisai. Don haka ba wata irin aya da wani malami zai ma surkulle ko wani hadisi in gaza gane shi. La fakara wallahi sun matallahi. To me malam takatto? To don haka mu ji tsoron Allah, billahi lazi mu ji tsoron Allah. Wai takalmin wai Bazoum ma wai yahi General Abdulrahman Tchiani daraja. Wai a zo a yi zaɓe mana, in General Abdulrahman Tchiani ya so ya hudda kaya a bisa kan wannan da aka zo yanzu a 'yan Nijar kin ma aka je a jehwa statistically da aka zo aka yi, Bazoum ko ƙuri'a 5 bai samu ba a cikin 100 da shi da Tchiani. Billahi lazi a yanzu a zo a yi zaɓe, ina shi ina waye zai iya cin Tchiani kin a Nijar kin? Wani ƙazami kawai ya fito. Amma alhamdulillah akwai wannan wadda Allah saka mata da alkhairi, wata 'yar uwata, Hajiya Maryam Sarkin Abzin, Allah saka miki da alkhairi. Naga ta yi face-face da shi, ta baje shi. Kuma wannan a yau ne ina ga wannan, a goban ba wai wasa ba ne za su yi ta yi tsakaninsu. To a goban zai samu amsa shi wannan jahilin, wannan marokin, wannan zai samu amsa gobe, dan na san gobe sai ya sha mamaki. 'Yan Nijeriya ma za su mishi wankin bargo. A Nijeriya akwai mutanenmu, 'yan uwanmu da yawa waɗanda abin bai musu ba daɗi ko maganganun da malaman suka yi. Wallahi sun matallahi ina gode ma 'yan uwana na Najeriya daga cikin malamai na Allah da 'yan uwanmu na Najeriya na Allah, Allah saka muku da alkhairi, waɗanda Tinubu iya cutar da su, amma malaman nan sun ɗarme ma Tinubu gindi, saboda Tinubu fa sai su kirkiro wani hadisi ma su ce ai waye tunda dai shugaba ne, waye waye kaza kaza. A wancan lokaci da Bazoum.
Suka sace iko a Nijar, suka ma Mamman Usman sata na iko. Suka huto suka ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Amma a yanzu da aka ce Tchiani ya ce, suka ce a ba su yarda ba. Kadiba ka gani mana huci. Akwai wallahi malaman na san su, billahi allazi la ilaha illa huwa Allah. A lokacin Bazoum kin da ni da na huto a lokacin nan ma na ce bai ci ba, kawai kwaciya ne aka yi. Wani suka ce a ai kana America. Nace zan zo Niger, in na zo Niger me zai faru? Wallahi zan je Niger, kuma na tafi Niger kin. Ba a jima ba kuma da na dawo daram suka wannan kin shi. To menene sai mi? To dan haka malamai wallahi mu ji tsoron Allah. Eh, mu ji tsoron Allah. Wa'annan malamai da yawa daga cikin manyan malaman wa'annan wanda 'yan Niger ke wannan suna kimanta ku, ku je can za ku je ku yi wannan kinku. Malaman na Niger ma 'yan Niger ba su shuraren su. Duk in ka diba ko WhatsApp kinsu ne ko menene, malaman da 'yan Nigerian ne dai, saboda sun ɗauka gida guda ne. Ba akwai malamai diya a Niger masu ɗimbin ilimi, don ku jin gaya muku akwai su suna nan matasa ma waɗanda suna da ilimin na fitar hankali. To amma an ɗauka gida guda ne. Ba za ka ji ba malamin Nijar ya tashi iya aibata wani malamin Najeriya, suna ganin kimar ku, suna ganin girman ku, amma ku tashi ku kada girman ku, ku huto kuna wa'insu maganganu, wani wane ne shi ma bai kamata bai magana. Me ya ce wanda ku malaman ku ba su faɗi ba? Me ya faɗi wanda 'yan Najeriya ba su faɗi ba? Menene wanda General Abdulrahman Tiani ya faɗi wanda kakaf na cewa matsala ta tsaro da hannun gwamnatin ku a ciki? Kuma horanshin wannan da Tchiani yake muku hannunku mai sanda, horanshin wannan kakkumance Biyafura ita ta zo ta sa aka zo a so a raba Nigeria, in ba dan namijin duniya ba General Yakubu Gowon, Allah saka mishi da alkhairi. Ai kullun ina ma Yakubu Gowon addu'a, dan Niger ne. To amma dan arewa ne, dan uwana ne Yakubu Gowon. Duk da nace ba amma Yakubu Gowon adalci ba saboda Kirista ne, kuma nace wannan kabilanci na wani ba kabilanci ba, wani bambancin addini, Kirista ne kai arne ne wancan kaza kaza, nace mu daina shi in muna so mu ci gaba. Duk da wannan nasaru suke amfani su raba mu. Wai gashi wai kai kuna nan kuna zama, ka je ka ga Larabawa, ba Larabe in kai ka je da kana gani wani musulmi ne kana ya akhi ya akhi, kallon kama kai wani baki ne, iya ganin Balarabe Kirista shine dan uwan shi. To Allah ya ce lakum dinukum waliyad din, la ikraha fid din. Kirista ya kristancin shi, Yahudancin shi, kai musulmi ka je kai musuluncin ka, ba wanda ya ce ka je kai wani jihadi ko ka je ka ce ma wancan arne ne ko ka musuluntar da shi dole. Allah bai ce ba haka, ƙarya ce. In kuma Allah ya ce haka, kowane malami na kalubalance shi ka mana aya ta Qur'ani ko hadisi na manzon Allah. Wa ya saka ka ce ma wancan arni? Duka ahlul kitabu aka ce musu a cikin Qur'ani. Kai ma musulmin ahlul kitabu ne, an baka littafi alqur'ani. In aka ce ahlul kitabu ba Yahudu ba kadai da Nasara ne. In dai Qur'anin zaka fassara da kyau, in ba wani ta'awili ba zaka yi. Taw wancan Kirista ne, arne ne. Ai shi yasa a Niger nake faɗakar da ƴan uwana, kal ku taɓa kare rikici wani tsakanin musulmi da wani Kirista. Kirista ɗan Niger, hakkinka da shi da kai da shi ɗaya ne. Eh, ko mun ku ɗaya ne. Eh, da kai da shi duka a bisa kan ƙasa guda kuke, Niger kuke, kowa je addinin shi. Kai Kiristan ka yayi, kai addinin ka na musulunci, in Yahudi ne je Yahudancin shi. Allah ya ce ba gurace guracen ku ba ne na kai musulmi ne, kai Kirista ne, kai Yahudi ne. Allah ya ce kowanne daga cikin ku ya aikin kirki, in ya je Allah zai saka mishi. Wannan aya ce ta Qur'ani, kuma maluma ai kun sani ai. To Allah sa mu dace. To dan haka wannan shi mahaukacin da ya fito yake bayanin shi Bazoum wane ne wane ne demokarasi, kuma yake faɗin maganganu na cewa ai za su yi komai sai sun maido Bazoum. Ka je ka maido Bazoum kin da kai da ubangidan naka, ka je ku ka Bazoum kin ku maido shi. To Tinubu an gaya muku karnan horon shi, karan horon shi ne, saboda suna da kes da shi. Kuma Tchiani ya ga ya ba da maganganu, ya je ya ce a'a shi zai huto ba Tchiani amsa, ba wani minista wani.